Ina masu siyan anko da masu haɗa lefe da masu siyan kayan sallah, to maza maza ku garzayo shagon Tahir Investment. Da baka labari, ai wanda ka bayar.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Tabbas, da gani babu tambaya, gani ya kori ji. Tahir Investment sun tsara sa'a gurin samowa da jama'a kayayyaki na more rayuwa, musamman shaddoji. Sannan kuma wajen samun yadiddika duk ba a bar su a baya ba.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Ina mata, ina amare, ina masu jego, ina masu neman ƙarin aure. Ku zo Tahir Investment domin ku sai lesussuka da material irin na zamani kuma irin na yayi.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Yawa, atamfa da leshi da shadda da kyautatawa abokin mu'amala, sai an je Tahir Investment. Tahir Investment suna nan a Unity Road, suna nan a Gidan Amana, suna nan a Ganduje Mall.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Tahir Investment ɗaya tamkar da goma.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Ana bikin kaza fara a samaniya, ga kunkuru kasa jibga ya zuba kwalliya. Kira yake wa za ya kai shi samaniya, ko ma taɓo ka kule cikin babbar giya. Batu na Tahir ne nake Investment, maza da mata duk ku zo dan kwalliya. Leshi a tamfa har da shadda kunjiya, har ya duka 'yan zamanin mu gaba ɗaya. Kayan mu ga sauƙi da kyau ga juriya, ma'aikatan mu suna kulawa kunjiya. Kantin Kwari lambar mu 19 kunjiya. Amana House za ku zo ku yi turjiya. 08033744446 ga 9 kunjiya.
Tahir Investment, inda muka yi la'akari da bukatunku wajen samar da atamfofin nau'in Golden, Metro, Imperial, Unique, Two-Tone da Multicolor atamfa masu kyawun zayyana ga inganci, leshina na zamani da materials kala-kala, ga kuma shaddoji na fita kunya, dukansu manya da ƙanana.
Don sayan ɗaiɗai ko sari, tanadin kayan sallah na iyali, ankon biki ko suna, sai ku garzaya Tahir Investment da ke lamba 19 Amana House, ko a mu da ke BU1 gidan ɗan Zita IBB Way, ko a lamba 10 da lamba 15 ginin Ganduje da ke filin parking, ko a lamba 13 gidan Inuwa Mai Mai, dukansu a kantin Kwari. Tahir Investment Nigeria Limited.
A inganci da zayyana
ba mu da na biyu.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani. Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Na 'yan mata ku zo ku sai kayan zamani, haɗa da samari ku zo akwai kayan zamani, da 'yan kwalisa dukan ku sai ku shigo zamani a Tahir Investment.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Akwai shaddodi kala-kala kuma daidai.
A ja lissafi, a ja lissafi. Har na fara ɗinki a garin nan. Wallahi sai an ce ya aka yi ne hajiya. Ai ba kalan da ban ɗauko ba.
Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Kai kai kai, ni na zo da 3,000.
Gaskiya sosai ma. Ni kuma wannan ce tafi burge ni wannan.
Ba ja wannan kina ɗaɗana.
Yawa, to a ga nawa ne kuɗin?
Bari a buga sai a gani. Gaba ɗaya ₦100,000.
Yawa, yanzu nawa kuɗin ya kama duka kenan?
Yanci gaba ɗaya 353,500.
Nawa?
353,500.
Idan an
Ni da na zo da 3,000, ina yan 2,500 biyar ɗin nan da 800 800.
Tsari za ku yi akwai
Su ne wa'annan? To wannan mata yi. Gashi.
Yanzu wannan duk mai da su za a yi?
Eh.
Wurin kayan
Na rantse da Allah da Annabi wannan ne na zaɓo ta.
Kin ji mun mata da rinto.
Tun da na ɗauko na saka a can fa na je na ɗauko ta fa.
Aikatan mu masu kulawa ga.
Wallahi ƙarya kike.
Yaya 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 dai?
Ka ji malam, wai ka ji wannan matar tun ɗazu muka ɗauko muka saka, wai ta zo wai ta ɗauko ta saboda tsabar rinto.
To dakata, haba hajiya. Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Wannan atamfar ba akwai tafi 100,000 a cikin shagon nan. Idan ma nan duk bai muku ba, za ku iya zuwa wasu rassan. Wannan shagon yana da reshe ɗai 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 sama da guda 19. Saboda haka wannan atamfa ki haƙuri ki ban mata, sai a baki wata.
To na ban mata.
To ni ba ma wata magana ba.
Eh.
Nawa ne farashin ta ne?
5,000 ne.
Dubu.
Ki biya.
To, yanzu ga wannan. A ajiye sai in je in kawo cuku. Wannan ɗin nake so gashi. A haɗa a ajiye, zan je gida in dawo. Sai in karɓa. Mu a Tahir Investment ko mun ba da kuɗin mu ba ɓata za su yi ba.
Shagunansu sun hada da mai lamba 10 zuwa lamba 11, Block Ganduje Mall. Wannan gine-ginen sababbi na kantin Kwari. Lambar waya 08037657852 ko lamba 19 Amana House kantin Kwari. Lambar waya 08032077507 ko kuma lamba 13 Fage ta Kudu, gidan Inuwa mai mai daura da gidajen Ganduje sababbin nan. Lambar waya 08033744469.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku.